Ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu dora akan karatunmu na Kashiful Ilbas. Na'am.
نعم. وكان الشيخ أبو الحسن الشاذلي يقول: ما بقي بحمد الله عند غيرنا من أهل عصرنا علم نستفيده.
Yawwa, to shi ma nan wajen kaga a cikin wani littafi na Kashiful Ilbasi yana bayani akan fasali da yake bayani akan irin shabahatu na majazibu wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya binciki ruhinsu zuwa ga Allah, ko tsada suke cikin komaye na soyayya, ko kuma a'a wasu daga cikin bayan Allah wanda suke zantau da maganganu da niyyar tahaddusi da ni'imar Allah, irin abin da Ubangiji ya musu da niyyar shukura ga Allah. To shine yake cewa Abul Hasan Shazali, babban sufin nan, ya kasance yana cewa, yana mai godiya ga Allah, yake cewa babu wani ilimi da yawan zu daga cikin ma'abuta, a hannun wasu daga cikin ma'abuta zamaninmu, wani ilimi a gurin wani da za mu je mu neme shi, mu nemi fa'idar sai ce babu. Yawwa, babu. Kuma in dai a zamaninmu ne, duk wanda za mu je ba dai mu je gurinsa mu je mu nemi wani abu na ilimi ba. Yawwa, wanda bai sani ba sai ce to ai wannan kamar cika baki ne. To gode wa Allah yake da ni'imar da Allah ya masa. Ya faɗa haka ne a zuciyarsa da haddisi da ni'imar ta Allah. Kai sai ka ce masa shikenan ya faɗa ne dan yaban kansa. Kai ka san zuciyarsa, shi ya san Mariya. Ai wani gabaki ɗaya hanyar da ta zo Mariya gabaki ɗaya bai santa ba. Yanzu irin manganin da Maulana Shehu yake cewa waje bi fa yafin fil ma'arif lam turam faqad qasr al aqdab an darki shawiya, ina ganin wani yana ta inkari akan wannan. Yawa, waje bi fa yafin fil ma'arifi, yankewa ta jijina a cikin ma'arufa ta sanin Allah, lam turam, ya ce ba za a riske ta ba, za a sami irin ta ba. Faqad qasr al aqdab an darki sha'awiya, ya ce manya manyan aqdabu ma kudubai, manya manyan malamai, yake cewa sun takaita, sun gajiya ga barin su riski fagena. Wanda bai sani ba sai ya ce cika baki wani. To tahaddusi ne da ni'imar Allah, cewa ya san Allah ya masa haka din yake faɗa, yake godewa Allah akan wannan ni'imar. Yanzu can Annabi Yusufu da Ubangiji ya labarta mana a cikin Alƙur'ani da yake cewa qala ja'alni ala khada'in al-ardi inni hafizun alim, sai ka ce cika baki ne, dan ya Allah ne masa haka ne, shi hafizun din ne, alimun din ne, kuma yake nasantawa a nan ƙasar Masar cewa a sanya shi a taskar Masar ga baki ɗaya, shi hafizun ne alimun. Yawa, to duk tahaddusin da ni'ima Allah da ni'imar da Ubangiji ya musu, wanda ba san ma wani can mai ahadari da yake cewa yarin malkazubu wal gibatu, ƙarya ta haramta, giba ta haramta, to shi bai san wani abu ba irin waɗannan magun laifukan ko wata riya. Ba sai ruhinsa yana duban wani abu ba har zai yi riya don wani abu. To ruhin gabaki ɗaya ya an yi masa dukku, an dandake shi a cikin Allah da Annabi. Yaushe zai tsaya har ya faɗi wata magana kuma wani abu wai dan riya? Nawa kai ka san riya, shi yasa kai kake yin riya. Na'am.
وإنما ننظر في كلام غيرنا لنعرف ما من الله به علينا دونهم بما هو فوق مقامهم.
Yake cewa inji shi Abul Hasan Shadhili dai ya ce muna duba ne zuwa zancen waninmu domin mu san abin da Ubangiji ya masa ya baiwa gare mu wanda su ba sami irin wannan ba, da abin da yake sama da mukamin su. Shi yasa muke duba zancen waninmu dan mu ga irin baiwar da Allah ya mana. Ko yanzu haka ne, sai ga akan kanka ka tabbatar akwai abin da Allah ya ma bai wani ba, sai ka duba je dan ka gode wa Allah akan wannan ni'imar. Duk dai abin a zuciya ne. Innamal a'malu binniyati, kayi ne dan reni ko kayi ne dan inkari ko Kano dan ka nuna kai kai ne ko kayi ne dan godiya ga Allah, abin da a zuciya ne.
فنشكر الله على ذلك.
Yace to sai mu gode wa Allah a bisa wannan ni'ima.
وأخبرني الشيخ علي الشاذلي ربيب الشيخ أبي المواهب
Yake cewa Shehu Ali Shadhili ya bani labari wanda yake rabibi ne a gurin Shehu Abul Mawahib.
قال: سمعت سيدي أبا المواهب يقول:
Yace na je yana cewa
نعم، كنت وأنا مريد أتقدر من مدح الشاذلية نفوسهم وأقول.
Yake cewa na kasance da ni da wani muridi, sai ya zamo ina wato raina yana ɓaci, yana jin ba daɗi da yadda na ga irin yadda na ga su kamar suna yaban kawunansu.
وأقول.
Ina cewa
كيف ينبغي لفقير أن يزكي نفسه بين الناس؟
Yake ta yaya zai yi ga muridi ko kuma ga wanda yake mutumin kirki na Allah ya zama ko yana tsarkake kansa tsakanin mutane?
حتى وصلت إلى مقامهم الذي مدحوا منه نفوسهم.
Ya ce har sai da na sadu zuwa ga mukamin nasu wanda suke yaban kawunan nasu, sai na ga ashe cewa akan gaskiya suke.
فرأيت أن ذلك من أوجب الواجبات على العبيد.
To sai na ga ashe wannan ma yana daga cikin abin da yake mafi wajibi, wajibi ne ma akan su bayi. Idan ka kai mukamin yadda za ka yaba kan naka, yaba kan naka.
وأنه لا يكفي الإنسان أن يشكر ربه في نفسه فقط من غير لفظ.
Ya ce baya yiwuwa mutum ya gode wa Ubangijinsa a cikin zatinsa shi shi kaɗai ba tare da ya yi lafazi ba. Ka yi lafazi ka ce Allah ya yi min kaza, Allah ka yi min kaza, kuma zuciyarka kana mai ƙudurci ƙasƙantar ka gaban Ubangiji cewa Allah shi ya ma wannan abin, kana mai gode masa akan wannan ni'ima da ya ma. Ne ban manta ba wani lokaci nan a cikin Rimahu, ka san akwai babi da mai Rimahu ya kawo yake faɗan irin wato abubuwa da Allah ya masa, yana gode wa Allah akan haka. To shi yau nan an yi karatun, to sai ike ta bayani cewa mutum babu laifi don ka faɗi ka ce Allah ya min kaza na gode maka. To Allah ji kan limamin Hausa Malam Alfa yana nan da shi aka yi karatun. Kenan tun ana karatun ku sai dinga magana yana alhamdulillah Allah ya mun kaza, alhamdulillah Allah ya mun kaza. Sai shi yake cewa ko 'ya'ya ne Allah ya baka sai ka gode wa Allah akan cewa Allah ya baka wani. Kenan sai ya ɗauki an tayi sai ya ɗauki carbi sai ya dinga cewa Allah na gode ma ka ban wani, Allah na gode ma ka ban Hassan, Allah na gode ma ka ban Husaini. Ya dinga faɗo 'ya'yansa sai ga lissafin bai kai ba. Sai ta tambaya ice ah to ya haka na ga ƴaƴanku na kaza ne amma kuma na ga lissafin bai abin da ba. Sai ce bari in je in tambaya kowa na manta. A nan wajen aka ko wasu za su iya tunawa. Allah ji kansu, Allah musu rahama, ahalullahi aka suka tafi duk abin da aka faɗa. Yanzu kaga su wa'annan su ba magana hujja suke ba, tsananin imani ne. Abin da su mutanen da suka gabata suka fi in yanzu kenan. Yawwa imani Allah ba in suka ji abu kawai sun yadda, shi yasa suka gama da duniya lafiya. Yanzu kuwa a'a, an ɗora mutane akan cewa gaskiya ce fa ga ta tafi rana bayyana, sai ga wai yanzu ɗan yanzu yana neman hujja. Gaskiya ce ga ta fi rana ba yanzu kamar mutum yana cewa yana neman hujjar rana ta fito ko bata fito ba, ga rana ta fito kina fayin kiru shay'an wa wa awdahu min shamsi, ga abu fayau amma kuma kaga mutum yana inkarin sa yana bi yaddawa. To Allah ka kiyamu da wannan zamanin. Yau mu ko duk inda gaskiya take mun yadda. Yanzu wannan lamarin, yanzu mu lamarin Tijjaniya ba ma buƙatar hujja, wallahi mun yadda. Lamarin nan na ɗariƙa wallahi mun yadda. Lamarin Shehu Ibrahim wallahi ba mu buƙatar hujja, mun yadda. Mun yadda kuma in hujja ce akwai hujjan, muna da hujjar. Saboda ai mun kaga abu kuru-kuru ka gani ko kaga wanda suka yi tamassuki da wannan hanya kuma suka gama lafiya suka cika da imani, kai kuma sai kai wasa. So dole ina faɗa ko a gurin taraka an ce mutum ne mai ba da magani, sai ya ce to wannan maganin an jarraba an gani, wannan kuma ba a jarraba ba, da yanzu a jarraba. Ai kaga za ka fi so a baka wanda aka jarraba a gani ko kuma laƙani a ce wannan an jarraba an yi shi an gani ba su ɗaya ba su, wannan ko ba a jarraba ba. To ai za ka ce wanda aka jarraba ko? To ba a taɓa ganin wanda ya kama wannan hanyar in dai ya riƙe ta yadda take a ce bai cika da imani ba. Ka halartun motarsa ba ka ga ya kasa faɗin la ilaha illallah ko kuma ƙarshen sa ba ga salaha ta bayyana gare shi ba. Sai dai in daman wasa iki, inda hanya ce dama ita ma abu ne yadda ka san rana wajen bayyana. Babu in ka ga wani abu wanda ya kauce wa kitabullah da sunna annabi, to kai wani Mai abu kai ne ka shigo da abin ciki, amma dai ba a ciki ba yake ba ko? Yawwa, ɗari kuma hadal fadar war ruduwani ussisa bis sunnati wal furqani. Aka maulamin shi ce ɗariƙa ce ta tsantsar yardar Allah wadda an kafa harshashinta da sunnar annabi da kuma alƙur'ani. Na'am, shi yasa ɗariƙun sufaye mu mun yadda, mun yi imani, eh, ba ma duk da muna da hujja, to kuma ba ma inkari a ciki. Yawwa, shi ba inkari sai abin da ya zo ya saba wa zahirin littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu tsaya a nan wajen ku. Na zo. Ko akwai wajen tsayawa a gaba.
وإنما عليه أن يشيع ذلك بين العباد حتى يعلم به الخاص والعام.
Yace yana ya ce Ya ce haka ma yana wajibi ne ma kansa ya bayyana wannan tsakanin bayi har wanda suke keɓantattu da amma duk su san shi akan haka.
فإنه تعالى يحب من عباده أن يشكروه ويذكروا فضله وإحسانه عليهم بين عباده،
Ubangiji yana son bayansa su gode masa, su faɗi fadalarsa, su faɗi kyautatawarsa tsakanin bayansa. Ubangiji yana son haka.
ويصفوه بالجود والكرم والفضل.
Su siffanta Ubangiji da baiwa, shine mai baiwa, shine mai karamci, shine kuma mai fadala. Alhamdulillah.